Sumi-sumi Anty Minat ta bar falon, zuciyarta na cike da bakin ciki da ita kanta take mamakin jinsa. Domin ko Abid ne ce zai auri arniya sai haka. Har ta isa ɓangaren su tana cike tam da abin da Fahad ya mata akan arniya. Ta ƙudiri niyyar idan arniyan nan ta zo gidan nan, wallahi sai ta hana ta zaman lafiya, sai ta takura rayuwarta. Hasib kawai aka bari da Zinat, kallonta yake ɗauke da murmushi a fuskarsa, ya kira ta tare da yin amfani da hannu wajen nuna mata kusa da shi. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso kusa da shi ɗin ta zauna a inda ya nuna mata. Tsawon lokaci yana kallon ta, wanda hakan ya sa zuciyar Zinat tsinkewa, ganin ba za ta iya jurewa ba. Ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Zi Hasif, ya kira ta cikin wani irin sauti wanda Zinat ba ta taɓa ji daga gare shi ba. Gashi ya tsare ta da limsassun idanun shi irin na Fahad. Domin dukansu kana ganin su za ka san jininsu ɗaya. Sai dai Zinat da ya Abid sun fi Fahad da Asif haske. Kusan masu ɗin farare ne, amma duk sun yi gadon limsassun ido. Cikin sanyin murya ta ce, "Na'am yayana." Limshe ido ya buɗe ya ce, "Wato kin bar ce min Zi Hasif ko? Ke irin kin girman nan ko?" Murmushi ta bata ce komai ba. Ya ce, "Okay, na gano ki. Kina gudun saurayinki ya ji kina kira na da sarƙaƙƙen sunanmu ne ko? Haka ne?" Rufe fuskar ta da tafukan hannayenta ta ce, "Ni dai Allah ya yi ban ce haka ba." To gashi to ba gashi ba, ai ba sai kin ce ba, ishara ta ishi mai hankali. Ta ce, "Ni dai ba ni da wani saurayi," ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Ni dai ban yarda ba," shi ma ya faɗa yana murmushi. Janye hannayenta ta yi daga kan fuskarta ta zama serious. Ta ce, "Allah ya ni ba ni da saurayi kuma ba na hira ko a makaranta. Ni karatu zan yi." Cikin farin ciki Hasib ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Eh, na tabbata yayana, ka tambayi Ummi ko yaya Fahad." Ya ce, "Yawwa mai Zi Hasib, kar ki yadda ki kula kowa, ki bari idan lokacin da ya dace ki kula samarin ya zo. Ni da kaina zan sanar da ke. Ki min alkawari ba za ki kula kowa ba sai da izini na." Cikin rashin lura da girman abin da za ta yi ta haɗa hannayenta waje ɗaya ta ce, "Na yi alkawari yayana, ba zan kula kowa ba sai da amincewarka." Murmushi ya sakar mata mai ɗauke da saƙonni iri-iri, amma rashin gogewa da masaniya a wannan fannin ya sa Zinat ba ta harbo jirgin yayan nata ba. Ita ma murmushin ta mayar masa, sannan ta tambaye shi, "Yaya Hasif, to kai me yasa ba ka son na kula kowa?" Haɗe rai ya ce, "Idan ba za ki kira ni da sunan da kika sabar min ba ki bari, kuma ba zan faɗa ba." Da sauri ta ce, "I'm sorry yayana." To Zi Hasif ai ya ce, "Ai sai da na roƙa, don haka ni ba zan ce ba, ba zan amsa ba." Karyar da wuya ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba Zi Hasif ɗina, please ka faɗa min kaji." Gaba ɗaya ta gama da gargaza tunanin Hasif, saura ƙiris ya saɓin da baka. To da dai ƙyar ya samu ya fito ya yi control ɗin kan shi ya ce, "Ba na so ki kula kowa ne saboda samarukan yanzu 'yan bana ɗaya ne. Lalata yara kawai suke da sunan soyayya, kuma suna hana su karatu, ba kuma auren su za su yi ba, shi ne kawai." Kallonsa take yi kamar mai son ƙaryata abin da bakinsa ya furta, amma saɓanin zatona. Sai na ji ta cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah ya tsare mana imanin yayana." Amin ya ce, sannan ya mata umarni ta je ta kwanta, haka ta tashi ta yi ɓangaren ummanta. Fahad kam cikin dare bai iya bacci ba, kwana ya yi addu'o'i da karatun Ƙur'ani. Yana roƙon Allah ya sanya shirya a cikin zuciyar Comfort da iyayenta. Har gari ya waye tun da safe Comfort ta tashi ta wanka, ta ko karyawa ba ta yi ba. Ta kulle ƙofar ta, ta durƙusa a ƙasa ta ɗaga hannayenta ta shiga jero addu'o'in da suka yi da Aisha a makaranta jiya, ta yi ta maimaitawa. Har ita kanta ba ta san adadin da ta yi ba, kuma har yanzu sanyin take ji a jikinta, tana ji kamar ba ta da nauyi sosai. Ji take kamar iska zai yi gaba da ita. Haka ta shirya tafiya makaranta sukuku, tana isa makaranta ko fitowa ba ta yi a mota ba ta kira Aisha. Yau ko Fahad ba ta nema ba. Aisha tana isowa suka zarce bakin bishiyar jiya.
Zaune suke a wajen tana ba Aisha labarin yanayin da take ji a jikinta. Kwantar mata da hankali Aisha ta yi tana cewa duk wannan alamomi ne na nasara. Kuma insha Allah tana da cin nasara. Ita dai ta dage da yi kullum kamar yadda ta yi jiya. Za ta cimma burinta da yarda Allah. Sai dai ta ba ta shawara tana cewa, "See lady, duk tsanani duk wuya kar ki kuskura ki furtawa Fahad da bakinki cewar kina son shi, domin namiji ba shi da tabbas, ɗan wulaƙanci ne. Namiji ya ce yana son kama yaya kuka ƙare, balle ke da kika ce kina son shi." Ƙarar wayar Comfort ne ya katse musu hirar da suke yi, sai dai ganin lambar Fahad ne sa ta ki ɗaga wayar. Sai da ya kira sau huɗu tana tsinkewa ba tare da ta ɗaga ba. Aisha ce ta kalle ta ta ce, "Haba lady, waya ga yake kiran ki kika ki ɗagawa? Please ki ɗaga waya, wulaƙanci babu kyau." Tsaki ta ta ce, "Fahad ne." Zaro ido Aisha ta ta ce, "Fahad ɗin ne kike masa haka? Me yasa za ki fara wasa da damar ki? Kika san ko an karɓa addu'ar ki ne?" Ai kamar wacce aka tasa daga bacci kira na biyar na shigowa ta ɗaga kiran. Sai dai bata ce komai ba. A can ɓangaren kuma Fahad ne ya sauke sassan ajiye zuciya domin cin ta ɗaga wayar ya ce, "Hello." Can ƙasa ƙasa ta ce, "Hello." Ya ce, "Kina ina ne? Nake ta duba ki ban ganki ba." Ta ce, "Ina wani wajen ne." Ya ce, "Ina kenan? Idan na gama abin da nake yi zan neme ka, bye," ta faɗa. Bata jira amsar da zai bata ba, kawai ta datse kiran. Hankalin Fahad idan ya yi miliyan to sai da ya tashi, kasancewar bai taɓa fuskantar wani abu makamancin haka daga Comfort ba. Cikin gaggawa ya shiga kiran abokansa yana tambayar su ko sun ga Comfort. Wasu ce ba su ganta ba, wasu su ce sun ganta amma yanzu ba san inda take ba. Kiran ƙarshe da ya yi wani abokinsa ne da suke kira Baba Yaro Niga, ya ce masa ko ya ga Comfort, tabbatarwa ya gansu da Aisha a ƙarƙashin bishiyar da take bayan lab ɗin makarantar. Bai jira babban yaro Baba Yaro ya ƙarasa magana ba, ya katse wayar ya fara tafiya cikin gudu-gudu sassarfa-sassarfa. Yana burin ya isa wajen ba tare da sun bar wajen da suke zaunan ba. Ita ko Comfort bayan ta katse wayar wani uban tagumi ta buga ta yi jigum, a hankali Aisha ta janye mata hannun da ta yi tagumin da shi ta ce, "Tagumi alamar damuwa ce Comfort, ke kuma ba ki da damuwa. Idan har kin yarda da abin da na nuna miki, ke dai kawai ki zuba ido." Murmushi kawai ta yi wa Aisha tare ba tare da ta ce komai ba. Ba zato ba tsammani suka ga Fahad ya dumfaro inda suke zaune. Shi kuwa Fahad da ya hango su sauke ajiyar zuciya yi domin bai yi zaton samun su a wajen ba. Take fara'arsa ta faɗaɗa fuskarsa cikin fara'ar da annuri ya ƙarasa a kusa da su. Tashi Aisha ta za ta bar wajen tana gaishe da Fahad tare da haɗin bari na dubo Latifa Mahmud. Murmushi Fahad ya mata ya ɗaga mata kai, juyawa ta yi ta kalli Comfort ta ce, "See lady, ki same ni a facultyn su." Da sauri Comfort ta ce, "Ni ma jira ni mu wuce." Tana basarwa kamar bata ga Fahad ba. Nan ko zuciyarta dukan ɗari take yi. Haɗe rai Fahad ya kamar ba shi yake fara'a ba ya zuba hannayensa aljihu ya kalli Aisha. "Ki je Aisha za ta biyo ki yanzu." Sannan ya dawo da kallon shi kan Comfort ya tsare ta da manya-manyan idanun shi yana mata wani shu'umin kallo. "Ko za ki bi ta ne? Idan za ki bi ta zo to zo ki wuce ki bi ta." Ina ba za ta iya yin hakan ba saboda kwarjinin Fahad da ya lulluɓe ta. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa cikin taku irin na nutsatsen namiji Fahad ya ƙaraso dab da ita ya sassauta murya. "Haba Comfort, wani irin azabtarwa ne wannan? Wani irin wahalarwa ne wannan? Ya za ki hukunta ni da irin wannan hukuncin? Kin san tashin hankalin da na shiga da kika ɓoye kanki daga gare ni? Na ɗauka kowa burinsa ya kyautata wa masoyin shi, amma me yasa ke burinki al'amarin ba haka ba ne? Me yasa kika ƙuntata wa masoyinki? Me yasa kika ƙuntata wa zuciyar da take mallakinki? Me yasa Comfort? Me yasa?" A tsorace ta ɗago da fuskarta tana kallon shi, fuskarta ɗauke da alamomin tambayoyi, bakinta sai motsi yake yi. Alamar tana son faɗin wani abu amma ta kasa magana, bakinta ya mata nauyi. A tsorace ta ɗago da fuskarta tana kallon shi, fuskarta ɗauke da alamomin tambayoyi, bakinta sai motsi yake yi. Alamar tana son faɗin wani abu amma ta kasa magana.
Bakinta ya mata nauyi sai jira bai jira ya ji me za ta ce ba ya ci gaba da, "Kina mamaki ko? Ba abin mamaki ba ne. Dan na so wacce ta dace da zuciyata. Ni masoyinki ne Comfort. Ina tsananin son ki, soyayyarki ta riga ta bi jinin jikina. Soyayyarki take sarrafa zuciyar Fahad, bana iya control ɗinta da kaina." Girgiza kai Comfort ta fara yi tana jujjuya hannayenta duka biyu, cikin zuciyarta kuwa tunani ne da mamaki ya mamaye ta, cewa take, "Wani irin abu ne haka? Wani irin abu Aisha ta saka ni na yi? Wani irin ƙarfi wannan abin yake da shi?" Ganin abin take yi kamar tsafi, duk da ta san musulmai suna addu'a, amma ba ta taɓa tsammanin haka abin yake zuwa da gaggawa ba. Ita a tunaninta a jiya Fahad ya fara santa, yau kuma ya furta mata. Bata san Allah ya haɗa ta zama Bata san Allah ne ya yi komai ba, sannan kuma su ma sun zagaye ta da dabaru ne, shi ya sa hakan ta faru. Wani tunani ne ya daɗa ɗarsuwa a ranta, yaya za a yi Fahad ya ce yana son ta bayan jiya jiya ya ce yana da budurwa, kuma ita ma shaida ce saboda abin da ya rubuta a fatan ɗin shi. Kallon Fahad ta cikin wani irin yanayi ta ce, "Ban san ka da ƙarya ba yayana, ban san ka da yaudara ba. Me kake so ka faɗa min na yarda yanzu bayan jiya ka gama faɗa min komai game da budurwarka, har ma sunanta ne akan fatan ɗinka, ni ma shaida ce. To don me yau za ka zo ka ce kana so na?" Zuba hannu ya aljihu duka biyu ya ɗan sunkuyar da kai, sannan ya ɗago ya murmushin da ya kusa sa Comfort faɗuwa. Abin a ba sannu dai Comfort. Zaro wayar ce daga cikin aljihu ya miƙa mata ya ce, "Ki sa fatan ɗin tare da nazari, kin karɓa ta yi." Ta biya hannun Fahad da kallo, sai nazarin kam tana yin sa da zuciyarta. See my love ne ya faɗo mata a rai. Wani lugude ta ji zuciyarta na yi, ta tuno da cewar sunanta da C ya fara, wato Comfort. Gashi kuma ya sa see my love, wato Comfort my love yake nufi. Hawaye ne ya fara ambaliya a fuskar ta, ganin tana kuka ya sa Fahad ya ɗan rankwafo da kanshi. "Me yasa za ki kuka Comfort? Me yasa za ki ƙona min zuciya? Ki bar kukan nan Comfort, bana so, bana so." Murmushi ta yi tana goge hawayen da ke kwance a fuskarta da bayan hannu. Kallon Fahad ɗin ta yi cikin wani irin shauƙi, ji take kamar an ɗaga mata nauyi a cikin zuciyar nata. "Ban san wani irin farin ciki nake ciki ba a yau. Ban san wani irin kalmomi zan yi amfani da su wajen nuna maka muhimmancin wannan ranar a wajena ba." Ajiyar zuciya ta sauke mai sanyin gaske. Wasu siraran hawaye ne suke bin kumatunta ta ce, "Ni ma ina ƙaunar ka Fahad. Ba zai yiwu na kwatanta maka ko misalta maka irin ƙaunar da soyayyar da nake maka ba. Ina jin soyayyarka ita ce jigon rayuwata. Fahad, na rasa me zan yi, na rasa me yake min daɗi a lokacin da nake tunanin na rasa soyayyarka. Ina son ka sosai." Ta ƙarasa maganar cikin wata iriyar murya. Murmushi ya sake tayo mata tsadadde sannan ya ce, "Ni ma ina miki ƙaunar da tafi wannan Comfort. Ina fatan samun cikar burina." Fartai da ido da ɗan riƙe ƙugunta da hannayenta biyu ta ce, "Menene burin ka yayana?" Ya ce, "Comfort David ita ce burina. Za ki aure ni?" Kau da fuskar ta ta gefe sannan ta juyo ta kalle shi ta ɗaga masa gira. "Zan aure ka tauraro na. Za ka mallaka min zuciyarka don ni dai ba kishiya a gidana. Haka na ga mutane suke ta mannawa a DP. Wallahi ke mai manna wannan abin ki kiyayi 'yan matan zamani. Akwai 'yan zaman banza. Wata ko ba ta son mijinki za ta aure shi don ta karya miki tarihinki na an yi kishiya a gidanki, sai ki kula. Sassauta murya ya kasa ƙasa ya ce, "Haba my beautiful, son kai fa kenan. Ba za ki ba da dama wata ta da zuciyar ba?" Ta ce, "A'a, ni dai gaskiya." Ya ce, "Ko ɗaya my beautiful."